Ka samo mun makaho da yake auren makauniya tana kaɗi da matakinta. Ɗaya kenan.
Na'am.
Shi yana da warkinsa da buzu, ita tana da mataki.
To.
In ka samu wannan zan haɗa ma layar ɓata.
Subhanallah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannun mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wani Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da Baushe Ɗanju, wanda shi ne wakilin sarkin baka na Arewa ko? Wakilin Arewa.
Sarkin Bakan Kano, wakilin sarkin bakan Kano ta Arewa.
Na Arewa. Eh. Baushe dai da ya kwashe shekara da shekaru yana wannan sana'a ta harkar harbi, kuma bakin gwargwado Allah ya yi baiwa, an yi kuma gwagwarmaya bakin gwargwado iya wadda ta kama. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri. Ne muku sallama, assalamu alaikum warahmatullah. Baba, barka da wannan lokaci.
Amin alaikum salam.
Sannu da wannan lokaci.
Amin saboda annabi.
Ya gida, ya lamura?
Alhamdulillah.
To farko za mu so mu san sunanka, baba.
Sunana na ainihi Shu'aibu Musa.
Na'am.
Eh, shi ma Musan sarkin baka ne.
To masha Allah. To akwai wani sunan da aka san ka da shi kenan bayan wannan?
Eh, kuma shi ma Musan babansa Galadima Dogo Magajin Sale.
Na'am. Eh.
Shi ma sarkin baka ne.
Don haka abin hawan hawa ne.
Hawan hawa ne, tarawa ne.
Na'am. To bayan suna na Shu'aibu, akwai wani sunan da ake kiranka?
Yawwa. Ana kira na da Bauchi Ɗanju.
Na'am.
Ana kira na da wakilin sarkin bakan Kano.
Na'am.
Ana kira na kuma da sarkin bakan Kano ta Arewa.
Eh.
Yawwa.
To masha Allah. Baba, irin ku kaɗan ne suka rage a duniya yanzu.
Eh, haka ne.
Wanda suke da shekaru irin naku.
Wanda dai muka taso da su ba mu da yawa.
Subhanallah.
Eh.
Kana nufin duk kun ƙare?
Eh, ba mu da yawa. Wanda dai muka taso da su da dai yanzu ba su da yawa.
Na'am. Kana iya tuna wasu a cikinsu?
Eh, wasu zan tuna wasu. Wanda ma suka koya mana harbin.
Eh.
Muka tarar saboda mu manyan mu sun tsufa suka haife mu.
Na'am.
To wanda suke tafiya da su, su suka ringa tafiya da mu har muka san guri. Akwai Ibrahim Ɗanlafai.
Eh.
Akwai Jaura.
Na'am.
Na fata Jaura kashe gani.
Eh.
Akwai Ciroman Baka na Dinga.
Wannan duk sun ƙare?
Eh, sun ƙare wannan. Wanda su yaran iyayenmu ne.
Eh.
Akwai Bauchi Ya'u na Sidi Madugun Daji.
Na'am.
A ɗan wakili. Akwai Bauchi Biyar Budarin mutan ɗan Dida.
Na'am.
To, a taƙaice akwai Bauchi mai unguwa Rabo na ‘yar Malam. To, in aka taƙaita mu haka.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
Wannan da su ne iyayen gida.
Ne, su ne waɗanda muka tadda su da iyayenmu.
Na'am.
Kuma su ma suka riƙa tafiya da mu.
Ka yi bayanin cewa iyayenku sun haife ku ne da girma.
Eh.
Don haka ku ba ku koyi harbi gurin iyaye ba.
Eh, sai da a'a, mu tafi daji dai da su, su kai mu daji.
Eh.
To mu iyayenmu gwartala suka riƙa ba da mu.
Me a gwartala?
Yawwa, a gwartala kamar in za ka ba da ɗa daji, makaranta.
Na'am.
Ya ake cewa almajiri ko ƙolo ko?
Eh, an kai shi almajiranci ba?
Yawwa, to in kuma harbi za a ba da kai gurin wani, a ce an ba da shi gwartale.
A da inda ake ɗaukar yaro a kai makaranta.
Eh, sai a tafi da kai daji. Yawwa. In an kai Eh, tafi da shi.
Haka ake ɗaukar ɗan maharbi a bawa maharbi.
In ma an ga kana da tsoro.
Na'am.
Sai a yi tafiya da kai kamar nan da Bagwai haka ko Shanono. A hau sama da kai gurin tsaro. To in an ga kamar kana jin tsoro duk sai a zirare a baka.
Subhanallah.
Ka gani ka zauna a can ne ko kuma ka kwanaki a can. Kuma za ka tafi sannan za ka ga ɓauna, ga damusa, ga gwanki.
A wannan lokacin?
Eh.
A nan cikin Kano muna da irin waɗannan dabbobi ko kuma makamancin ko sai a wajen Kano ne?
Me kamar nama?
Eh.
A nan cikin Kano sai dai a gidan su ka gansu.
A'a, a wancan lokacin nake magana.
A wancan lokaci?
Eh.
A wancan lokaci ma sai mun bar nan Kano.
Eh.
Sanda dai aka tafi da mu.
Na'am.
Amma daga zuwa Birnin Gwari, Marabar Caraji, nan Zamfara. To duk ana kai mu nan muna gani. Kuma daji ne wanda in ka tafi kamar nan daga nan ba za a ganka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Daji ne surkukumin daji sosai.
Surkuki za ka ga giwaye, ga ɓauna, ga damusa, ga zaki. Kai da kanka abin da za ka iya harba shi kake so ka gani.
Ba naman ne abin so a gani ba, wanda za ka iya harba.
Iya, wato wanda za ka iya harba, wanda za ka yi ƙoƙari ka ƙaru da shi ba wanda zai ƙaru da kai ba.
Na'am. Gaskiya ne wannan. A wancan lokaci baba, ka iya tuna wa aka bawa kai?
Ni?
Eh.
Eh, wanda aka ba ni wani sarkin baka da ya fara tafiya da ni, sarkin baka Hamidu na Buruku.
Na'am.
To kuma daga baya da muka aka riƙa tafiya da mu, aka riƙa tafiya da mu, tafiya ta nisa, muka so mu zama za mu tafi da Alhaji Sule, sarkin bakan mutan Bakori. Muna Tafiya yau to da Shata mawaƙi.
Baka can Katsina kenan. Shata. Ka san Shata baba?
Shata kuma ya san ni.
Subhanallah.
Kuma za mu ta wasanni da shi ko ina, mu kama jiki mai wasa a tafa. An gurin Shata maharbi ne.
Shata ya yi harbi?
Duk wanda ya san asalin Shata, in ba sa a kai ba, ko an ɗauke wasa ko nawa zai samu, in harbin ya motsa ma ya tafi harbin ya zuwa.
Ya ƙi zuwa wasan?
Eh.
Mamman Shata.
Muhammadu Shata.
Zakin waƙa. Dan haka kuka ci gaba da harbi da shi Alhaji Sa'idu kace ko?
Eh.
Shi sarkin bakan Bakori.
Alhaji Sule.
Na'am, Alhaji Sule.
Shi mai aljana mutan Bakori.
Mai aljana? Aljana ce da shi baba?
Eh. Aljanna ce da shi.
To ta suna ce ko kuma ta zahiri akwai ta?
Akwai ta zahiri, duk wanda ya san ya san da aljanna. Ko nan da aka yi auren yaro na na fari gindin wannan ga.
Na'am.
Yana da faɗi da makaɗa suka zuga suka zuga in ya kirari ya ɗaga bindiga sama.
Eh.
In ya harba ga tsuntsaye suna zuwa, fakara, makwarwa, gaggafa. Dan ƙuran da ma akwai wanda suka rirriƙe aka ɗaɗɗaure wanda ba su mutu ba, aka yi musu har suka kai kwana 2 ana jin ko za su ɓata.
Eh.
Ba su ɓata ba.
Subhanallah. Gaskiya ne baba.
Wannan na auren shine masu sakataren baka.
Na'am.
Na yanzu.
Shi wanda aka yi aure a wancan lokaci.
Eh, na da ma ban gan shi ba.
Eh, gaskiya ne baba. To baba, bayan tafiya ta motsa.
Yawwa.
Iyaye sun ba da ku kun fara harbi.
Eh.
Kun tafi gurin wasu kenan ba?
Eh.
Yaransu da suka za su yi ɗaukar ku.
Eh.
To ya harbi ya kasance muku a wani lokaci?
Mu harbi a sa idan nan yi ake dan suna.
Ba don a samu nama ba ko don?
A'a, ba dan a samu naman a zo da su.
Ai suna.
A rarraba.
Eh.
A gani?
Ba a siyarwa.
A'a, ba dan a sai, to nawa za ka siyar? Kaga dai wanda ya fara tsallake da ni Najeriya akwai wani mafi sarkin baka ɗan aljan.
Na'am.
A Jalingo, shi fara zuwa da mu Garwa.
Can kamar kenan.
Kamar inda ake harbin ɓauna.
Na'am.
In ka je da haka dabbobin nan haka za ka ga ɓauna.
Inna lillahi.
To amma in ka harba fa ba irin yanzu ne da za ka samu kuɗi ba.
Don haka wahala ce.
Eh, wahala ce.
Kai gyaran ta, kai dakon ɗauko ta.
Yau to kaga sa irin da za a bayar, kaga abin da aka fara bani uzuri. Kaga wa'annan.
Na'am.
Wannan ko da ɓauna ta taso ga ka ga ta ba za ta ganka ba.
Laya ce ta ɓata ta ɓauna.
Layin ɓatan naman dawa ce. Layu ne na ɓata.
Kuma baba ka gwada sun yi aiki kuma?
To da Allah ya sa ba su yi aiki ba ka da ni yanzu da naman dawan bai kashe ni ba.
Gaskiya ne.
Kurɗan da aka shiga aka fita ba dan Allah ne yake tsaro ba.
Na'am.
Da abin da Allah ya bayar.
Na'am.
Ai kaga da ba za a tadda ni ba, kai ba za ka san ni ba.
Gaskiya ne baba. An sha gwagwarmaya.
A to na ne wa yawa. Daga nan a ƙasa fa in muka tashi muka bi ta nan. Ta ‘yan tumaki za mu bi wani ɓangaren mu biya ta Zamfara.
Na'am.
Mu bi ta can yamma da Dungun Ma'azu.
Na'am.
Mu bi hanyar tsohuwa, hanyar Birnin Gwari.
Eh.
A ƙasa kuma za mu je, a ƙasa za mu dawo.
Kun tafi harbi.
Eh, mu a kwana ba ma shiga gari ma za mu kwana. Sannan duniya tana lebur ɗinta.
Ba duk wannan hayaniya da wannan.
Eh, mu ake ma tsoro.
Subhanallah.
Eh, mu ake tsoro, ba mu muke tsoron wani abu ba.
Na'am. Baba, na ganka da kayan aiki iri-iri ga su nan.
Na'am.
Na ga ga wani sanda nan da wani zare jikin shi, wannan me kenan?
Eh?
Eh, wannan baƙin sanda ba?
Wannan?
Eh.
Wannan shine baka.
Baka.
Eh, kuma icen, asalin icen bakan Matabunu, bakan Gabasawa, baushi bakan Yammawa.
Eh.
To baushin yana gida, wannan Matabunu ne. Wannan ni a gurin Baushi Musa na gada, shi kuma ya gada a gurin Abdulmumuni Galadima.
Na'am.
To gun magajin Sale.
Don haka wannan tun iyaye da kakanni.
Tun iyaye da kakanni. Ka gan shi.
Yanzu ƙalla zai shekara nawa wannan baba?
A'a, ba zan iya sani ba.
To a wancan lokaci kun yi harbi da baka da kwari da baka?
Da shi muka fara koya mu. Mu dama duk inda aka fara ba da mu da baka muka iya harbi. Kuma tun a gida haka za a zo a kafa bara.
Na'am.
Mu yi ta yi suna zaune suna kallo in mun yi ba daidai ba. Da haka muka san fitar kibiya.
Eh.
Za ka san inda za ka ɗau baka ya tafi. Ba ka ɗau baka ya tsaya ba.
Kuma kwari da baka yana yin nisa baba ya tafi ya tadda abu har ya illata shi?
Eh to, a mu dai sanda muke harbin kamar haka yandi dai kwari da baka zai fice shi.
Subhanallah.
Wancan bayan giginyan nan.
Eh.
In ka ga abu a cikin rabonka ya rantse, za ka iya harbo shi daga nan in babban nama ne.
To kasancewar misali a cikin namun dawa akwai waɗanda ake musu irin kirari da kamar ɓauna.
Eh.
Akan yi mata kirari ɗauke dafi.
Eh.
Ana yi mata kirari ɓauna ɗauke dafi ko makamancin wannan.
Eh.
To ya ƙarfen ke iya kassara ta har ya kama ta?
Yawwa.
Yawwa baba.
Ka tambaya inda za a gaya ma.
Yawwa.
Harbin da.
Na'am.
Ai na taimako ne.
Ya mata na taimako?
Yawwa, da asiri ake.
Yawwa.
Yanzu ko da abu ya zo yanda ake so.
Eh.
Kaga ƙarfin wuta da bindiga yake ragargaje nama.
Da makami ɗin.
Yawwa, da akwai wankin hannu.
Na'am.
Wanda komin ƙarfin abun nan ka jefa kibiyan Allah da ta shige.
Shi ya ake wankin hannu?
Eh to, ai asiri ne, magani ne.
Na'am.
Wanda ba zan iya gaya ma a nan ba.
Gaskiya.
Ka gane?
To ai wai baba
Wanda in ka haɗa wannan magani in an tashi gwada shi in dai zai yiwu.
Na'am.
Aka gama gwada dutsen da kana da wayan da zaka san dutsen da ake niƙa.
Na san dutsen niƙa.
Yawwa, to in an haɗa sai ka haɗa biyu, uku, ka ɗora a kan murhun da ake niƙa tuwo.
Na'am.
Ka zari tsintsiya ta rafi, in dai haɗin yayi in ka buga sai ta huda duwatsun uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa.
Kuma yanzu ana haɗa wani magani ba?
Yo, an gaya ma ga abin da ya kashe. Ga abun mai sauƙi.
Na'am.
Ina za ka tafi?
A'a, wai ni da zan zo ina nema yanzu in ce ni wace hanya zan bi. Ana iya samu?
Yanzu kana iya da kuɗi, za ka iya daure ka yi.
Allah ya ƙara lafiya.
In za ka iya ba da kuɗin da za a haɗa kuma ka daure a yi.
Na'am.
Amma sai ka wata 3 safe da yamma kullum kana yi.
Subhanallah.
To, in za ka iya za a haɗa ma. Kuma akwai dafi kala-kala, ba duka yanzu a maharban da suke yanzu.
Na'am.
Da wuya ka samu wanda suka san dafi.
Na'am.
Dafin da ake haɗa, kamar ita ɓauna, ita za a harba aka haɗa maƙarau dafin kashe ɓauna.
Eh.
In aka doke ta da dafin, to in Allah ya yarda ba za ta kai ka wannan da can ɗakin ba, ta faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani? Akwai dafin da ake cewa mari da wuta annoba ɗaurai.
Eh.
Akwai ƴar barna, barna buraka, barna hayaƙin dutse, barna burakuta, miyagun baƙi.
Eh.
Ana tuwo kuna dafa wake, farin zane abin rufe gawa. Gidan biki ake yin guda, gidan jana'iza sai kuka.
Na'am.
Kada hazaba tashin ƙura, kan tauba yankan isga, tura gawa, zarci gawa, ɗiban tsarki amma a mutu. In an tafi da gaba gaba, a komo da baya baya a faɗi, ƴar barna amana. Banda gida, banda maratayanki, banda mai girkawa.
Eh.
Ƴar barna banda kwari, banda ramin yaɓe, daga ba gidan tururuwa ba sai dai suri. To in dai ta taɓa wannan naman da ya tafi da gudu ba zai faɗa rami ba, sai ya samu tudu ya faɗi in ka je ka ɗauki abinka.
Subhanallahi. Watakan ita da umarninta ma da ƙa'ida, kamar yadda Bature yake da ƙa'ida, ya ce abu kaza ya iya tsaya iya kaza tun a wancan lokaci.
Eh.
Kuna da asirin da kuke iya masa limit.
Eh.
A ce ga iya aikin da ake so ya yi.
Eh to ita dai yanzu in an ƴar barna ta haɗu ko gobe in kana da shakku.
Na'am.
Yanzu in ɗauko kwarin, in mutum ya rauni saman gwiwa ya bari sai jinin ya zo na in taɓa da dafin ka ga in dai bai sama ba.
Inna lillahi.
Ya kuma in kuma ya koma ramin fa ba makari.
Ba makari.
Ya ba makari.
Sai lahira.
Eh.
Ita wannan ƴar barna dafi ne.
Eh.
To ya ake in kun haɗa shi da me kuke, ya kuke amfani da shi?
Eh, ba lallai in gaya maka ba, amma zan gaya ma wasu daga ciki.
Eh to ai wasu daga cikin dama ba. Ai an ce wai banza ba ta roƙo.
Yawwa. Ita ƴar barna farko dai za a samu kan kasa.
Na'am.
Da kan baƙin maciji. A samu kwankwani, kuma kai ƙila ma baka san kwankwanin ba.
Ban san shi ba.
A samu zaben dafi. A samu 'ya'yan dara. 'Ya'yan daran wani ice ne.
Na'am.
Wanda a yanzu aka samu ƙwaya, kamar ƙwaya gujiya yake, aka tusa aka zuba a rijiya. Sai ya ƙare mutanen da suke shan ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yi maganin da za a ci a mutu ba wanda za a sha a rai ba. Ka ji yanda yake, saboda ba zan, yanzu dai ina ga kuɗin nan da suke da daɗi ko miliyan 2 ka ban ba zan tona ma asirin gidanmu ba.
La ilaha illallah.
To yawwa.
Dan haka in kuka haɗa wannan dafi, sai ku sarrafa shi a jikin su ƙarafunan da kuke harbin kenan.
Yawwa, dafa shi ake, in an dafa ta an haɗa.
Na'am.
Kamar yau in za a haɗa dafin tun da daddare za ka haɗa komai. Ya barna ce in ka haɗa komai ka ajiye. Da asuba za ka tashi in kai sallah.
Na'am.
Da yin sallah sai ka girka.
Kana mata kirari in ta daku, ta daku, ta daku an ajiye. Haka ne.
In ana dafa ta ma akwai kirarin da ake mata?
Eh.
Shi ya kirarin yake?
In ta huce.
Eh.
In kai mata kirarin ka ce kamar 'yar Barna, Barna buraka, Barna hayaƙin dutse, Barna burakuta miyagun baƙi. Ana tuwo kuna dahuwa ke farin zane abin rufe gawa. Gidan biki ake yin guda, gidan jana'iza sai kuka. Kada hazaba tashin kura kan toba yankan iska, tira gawa zarci gawa. Ko kiman tsarki amma a mutu. In an tafi da gaba gaba 'yar Barna, a dawo da baya baya a faɗi.
Subhanallah.
Banda gida, banda maratayanki, banda mai girka. To in ba ka yi mata wannan kirarin, in an yi ta an sa a kwarin in ka kamar nan yanzu da ranar take buɗe in na baka da a yi sabon dafin.
Na'am.
Daga nan kan zalli zazzaɓi zai ka da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai riƙe ta kawai.
Eh, hani yana rataye a jikin ka zazzaɓi zai ka da kai. Kuma banda ƙetare hanya.
Eh.
Hanya ko ta ɓera ce ko ta mutum, in dai wannan abu ya taɓa mutum ya je zai faɗa nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka da harbi ba harbi ne na gwajin ƙarfi ba ko?
A'a.
Kawai iya asirin
Ƙarfin naka ai ba zai buɗe ƙirji ba. Yanzu farar da garaje ka samu ɓauna ko zaki ko ka dake ta da masu harbin giwa.
Tun wancan lokaci.
Eh, ni kan ban harba ba. Amma dai daga ɓauna, gwanki, maraya, to an doki abin da Allah ya sa.
Amma ka harbi ɓauna. Nakan ji an ce ko dan kan mu tsallake wannan magana kan batun dafi, in an gama haɗa dafi sai a haɗa shi cikin wannan tsinke. Da haka duk abin da ya taɓa.
Dafi A kasko ake ajiye shi.
Eh.
To in ya haɗu sai an bari ta huce, in kai mata wannan kirarin.
Na'am.
Sai ga kamar an haɗo mata wuta ta taso ful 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 ta sama za ta zube.
Ita kaɗai a lokacin?
Ita kaɗai a kaskon.
Eh.
Kuma da farin mutuwa ake tacewa, da shi ake jakar tace da wani su tinya, su kirana.
Na'am.
Abin da suke da yawa, amma ba lallai ka sani ba.
Gaskiya ne baba, ai sanin wani, ai an ce wani garin gaban wani garin.
To ka gani.
Da haka wannan dafi da shi ake amfani.
Eh.
Da haka duk naman da aka taɓa.
Yawwa.
To amma baba akwai wani abu bayan wani abu.
Eh, da ake cewa tira gawa ɗin nan.
Eh.
Zarci gawa. In an doka bata huda ba. Ta daki naman, ka san kun dai baya.
Na'am.
In dai har ta doki naman.
Eh.
To in Allah da wannan ba zai kai ba ya faɗi.
Ko da bata huda shi ba.
Eh. Kuma in an harba kibiyar ta zarce ta huda ta fita.
Na'am.
To nan ma ya faɗi.
Subhanallah.
To ka ji.
To akwai wata bayan wata baba.
To Allah sa.
Kasancewar shi wannan dafi dole zai ƙasar wannan nama. To ya ake yi gurin shi wanda ya ci naman kai ya illatar da shi?
Wannan dafi.
Na'am.
Ai gurin da ya ci da naman ya zo ba zai mutum komai ba. Amma ba kowa ba, sai akwai sharaɗi. Duk dafin da ka sani akwai makarinsa.
Na'am.
Eh. Yanzu ita kamar 'yar Barna nan da nake maka kirari.
Eh.
In aka ce ta ɓaci ko ta mai ratayin rauni ko wani.
Na'am.
To akwai abin da za a haɗa da naman zarbe. Da babu yanda za a yi mu rabu da shi.
Gaskiya ne.
To akwai wannan kuma da ake cewa kwarɗira ko makarin ki heda nonon, ta kama ka jato littafin gwari.
Na'am.
Makarin ki heda nonon kaza fara.
Na'am.
In kuma ba nonon kaza fara kaga dole a mutu ko? To kaga wannan ba ta makari.
Subhanallah.
Akwai gunguma guma duka sosan baya taka sahun na gaba. Na gaba ya faɗa ramin mutuwa.
To wannan dafi ne.
Dafi ne. Kala kala ne.
To baba in mun tsallake batun dafi. Ka ce kukan yi wa nama hikima ne yanda in mai cin shi ya ci ba zai illata shi ba.
Eh, dafin ba.
Eh.
Eh.
A wancan lokaci babu abin hawa.
Eh.
Ga nisan hanya.
Yawwa.
Ya kuke da yanayin wannan tafiya? Ita ma tafiyar ta ƙarfi ce ko kuma
Ta ƙarfi ce, ba na abin da muke hawa. Na karanta ma daga nan za mu tafi a ƙasa muna harbi.
Abin da nake nufi. Saurare ni baba. Harbi a wancan lokaci ba na ƙarfi ba ne. Na gwajin asiri ne.
Yawwa.
Ita ma tafiya akwai ta asiri?
Akwai asiri, akwai itatuwan da za a haɗa.
Eh.
Na tsime wanda za ka sha. In za a kwana nawa kana tafiya ba za ka gaji ba.
Subhanallah.
Kuma ko yanzu in za ka iya, ka ga ma lokacin a zo a haɗa ma. Ba sai ka sha ƙwaya ba.
Kuma ba zai illata lafiya ba.
Eh.
Ballantana ya taɓa hankali.
Eh, ga itatuwa ne za a tsuma a riƙa shan ruwa. Ka ji jikinka lafiya.
Duk tafiyar da za ka yi ba gajiya.
Ba gajiya.
Subhanallah. To ai nakan ji an ce kukan da asirin irin ko ɗaurin hanya ko ɓata ko wani abu, yanzu mutum ya tashi daga nan a ce an gan shi a wani guri. Ba ku amfani da wannan a wancan lokaci?
Eh, mu a sannan.
Eh.
Mu harbin wa'annan duk sarakan baka na baya da suka ga sun ce mana suna tare da malamai ba sa so a yi shirka.
To.
Ba a ba mu wannan ba. Kuma za a ce kar ku yi.
To.
Eh.
Ina fahimta.
Yawwa.
Da haka addini da ya tadda ku a wannan lokaci.
Eh, mu dama farkon harbin mutum da a cikin addini yake, kuma gidan wanda suka rubuta Qur'ani suna da yawa.
Na'am.
Kuma har yanzu ma ana nan muna turawa ana nema.
Eh.
To kaji.
Da haka bai bari an yi irin waɗannan abubuwa.
Ba mu iya
To akwai masu yi irin wancan lokacin.
Iyayenmu sun ce kakanninsu ba su bar su ba.
Eh.
To mu ma kuma babanmu ba. Mu ma kuma yanzu muna hana
na bayan ku.
Na bayan mu. Amma duk wani abubuwa da suke da ake na shirka.
Na'am.
Ba wai sanin su ne ba suke da wuya ba, tsoron tsakanin mutum da Allah ne.
Shi ke hana yi.
Yawwa, shi ke hana yi.
To yanzu ba abin da nake so in sani. Ita wannan sharɗin, ita wannan ai ga kuma da la ya ɓata ta Yawwa.
Ta naman daji. Eh, a nan naman daji wannan da sanda ake haɗa ta ba shirka a ciki.
To ba a samun irin ta mutum wadda ake ɓace mutum ita wadda babu shirka?
A da can?
A'a, ba a da ko a yanzu ba.
A da can wanda iyayenmu suka haɗa mana ba za su ɓata ba wata darura ba kuma shirka ba za ka yi abin da za ka saɓa Allah ba ko ka fasa sallah.
Kuma a ɓatan.
Yin Allah so. Ka san Allah shi yake taimakon ka kowane asiri za ka.
Gaskiya ne baba. Kuma har yanzu baba akwai asalin irin wannan abubuwa.
Eh to akwai mana, amma za ai ka san yanzu mu abin da yasa ba za a ce za a gwada ma ba.
Na'am.
Zamani ya canza.
Gaskiya ne.
Abin da aka yi kamar daga haihuwar mu ma ba wai iyayenmu ba. Yanzu abubuwan da za ka samo ka haɗa ɗin yanzu ba shi.
Subhanallah.
Kuma za ka samo mun makaho da yake auren makauniya tana kaɗi da matakinta. Ɗaya kenan.
Na'am.
Shi yana da warkinsa da buzu, ita tana da mataki.
To.
In ka samu wannan zan haɗa ma za a ɓata.
Subhanallah. Masu kallon mu da sauraron Bosho Ɗan Juki da muke tattauna da shi ta cikin wannan shiri na In Ka Ji Wani Ba Banza Ba, kuma ko daga ji da gani kun san lalle idan da an sha miya an ce wai an sha miyar jiya an sha ta yau, an ce in ka ji wannan ba banza ba. Ga dukkanin mai sha'awa ga baba na ya ba da bonanza ya ce a nemo waɗannan abubuwa, in an nemo zai haɗa layi ɓata, amma dai na san inda za a bincika cikin kayan baba tsohuwar jakan nan ba lalle a sa.
Wannan ma tsohuwar jaka da tsofaffin jakunkuna suna gida da kayan
Yawwa, da za a bincika cikin tsofaffin jakunkunan nan ba za a rasa irin waɗannan abubuwa ba, sai dai wataƙila tun da dai ko in mun sa labule.